Wallahi. To bari mu ɗauki rayuwar Sheikh Usman Dahiru Bauchi da sauran al'umma malamai.
Ai ban gane ba ma ba.
Okay, to shikenan.
Kana maganan wurin gudunmawa ya bada. Lokacin da ya fara yin wa'azi a rediyo ana sawa, gidan dai rediyon namu FRCN, gidan rediyon tarayya na Kaduna, shi yake watsa shirye-shiryen da yake tun daga karatun Muwaɗɗa Maliki da yake yi. Akwai wani littafi Tajul Jami'ul Usul, wato ya tattara hadisai ne da yawa, littattafan hadisai da yawa. Shi littafin shi ma ya karanta shi a nan gidan rediyon tarayya. Kuma akwai Muwaɗɗa da yake karantawa. Shi kuma Malam Abubakar Gumi yana karanta tafsiri Raddul Azhan, kuma sannan yana kuma karanta Sahihul Bukhari. Shi kuma Ɗahiru Bauchi yana yin tafsiri, yana kuma an fi ya fi shahara akan Muwaɗɗa Maliki ɗin. Duk da dai akwai wannan Tajul Jami'ul Usul da ya ce maka akwai lokacin da ya karanta shi. To sannan ba zan manta ba lokacin Janar Sani Abacha. Akwai wani mai ƙira'a, Ibrahim Ahmad Ibrahim Suleiman. Asalin shi yanzu dai yana Kano. A Kano yake da zama. To lokacin shugaban gidan rediyon namu na wannan lokaci Halilu Ahmad Getso ne.
Allah sarki.
To shi ne sai aka samu mutane biyu, ana so a yi cassette na Ƙur'ani, complete Quran, wanda za a rin audio, za a yi shi cikakke.
Za a riƙa sawa.
A rinƙa, amma dai sai da kowa ma ya rinƙa amfana da shi. To akwai wani mutum da aka samu a Katsina, sai kuma shi Ahmad Suleiman, Ibrahim Suleiman. To aka zo kowanne aka sa, dukkan su ƙwararru ne, amma dai Allah sai ya ƙaddara zaɓen shi Ahmad Suleiman Ibrahim. To sai aka ce shi ne zai yi. To ya zo ya yi karatun tun daga Baƙara har Nasi ya gama. To mu ne masu editing. Akwai chairman ɗinmu shine Idris Isa Funtuwa, ya Allah masa rasuwa.
Allah ya gafarta masa.
Shi shine ainihin har ya zo ya kai gai abun nan store officer ne. Amma ya zo ya zama ma shine control gaba ɗaya na store. To a haka ne ritaya, kuma Allah zai masa rasuwa daga baya. Akwai Suleimanu Shehu, shi ma wani ɗan Zaria ne. Akwai Sama'ila Shehu, duka ƴan uwan juna ne. Su suna duka department ɗinmu ɗaya ne, amma suna ɓangaren news and current abin nan, muna ƙarƙashin news and current affairs ne, amma su suna news abin nan, news nationwide, wato wurin da ake labaran irin yau da kullum, abubuwan da ke faruwa na yau da kullum. To su a nan ne suke aiki. To kuma dukansu gaba ɗaya sun zo sun zama editor a nan newsroom, inda nan ne ake tattace duk kowane labari. To da su ne da shi Sama'ila Shehu ɗin, ɗan uwan Suleiman Shehu. To shi Sama'ilan da shi Idris Isa Funtuwa da ni, mu ne muka zanna muka yi editing ɗin tun daga Baƙara har Nasi. Ban taɓa aiki mai wahala irin wannan aikin tun da aka ɗauke ni aiki gidan rediyo. Mun tafi tun da safe, ba za mu tashi ba sai 10, 10:30.
Na dare.
Na dare, da mota tana nan tana jiran mu, za a ɗauki mun gama za a zo a ɗauke mu. Amma an je an sa mu a da yake muna da gidaje, wurin namu na da faɗi. Akwai wani ɓangare da aka kaman flat ne haka yake, kaman four bedroom flat haka. To nan ne aka kai mu da studio da komai. Shi studio manager namu shine ana ce masa mijin yawa ake ce mai.
Okay, mijin yawa.
Eh.
Shi ma yana program.
Yawa, to shine Sani Mijin Yawa. To shine studio manager namu. To mu muna bin duka inda ya yi abubuwa wrongly, sai mu yi correcting ɗin shi. To wannan aiki fa mun kai kusan wata ɗaya muna yin shi. Tun da safe in mun je ba za mu dawo ba sai 10, 10:30, wani lokaci ma sai 11 na dare muke gama. Amma kuma an mana tanadi. Katan katan na Peak Milk da Bournvita irin na gwangwani ɗin nan, da duk cake cake su biredi su menene, Da nama da menene.
Saboda dai ba Ba su ku tashi.
Komai dai gashi. Ba a son mu tashi.
Yawwa. Sai in za ku yi sallah, ku yi sallah ku dawo ku
Sai dai mu yi sallah, muna sallah za mu dawo. To haka muka yi ta wannan aiki, ba mu fita ko ina. Har kusan wata ɗaya muka yi muna wannan aiki, muka yi completing ɗin shi komai. Muka kawo management, suka zo suka yi going through a kai, suka ce to sun ji daɗi, sun mana murna, aka ba mu, aka rubuta takardar godiya, aka ba mu, kowa aka ba shi takarda na godiya. Sannan to abin da nake son kawo point ne, to su Malam Ɗahiru Bauchi aka kira. Yawwa, ai shi masanin Ƙur'ani ne. To shi ne ya zama kamar chairman da sauran malamai na yadda za a yi tsare-tsaren da za a yi wannan program ɗin, har ya ce an kai ga ƙarshe, har a kai ga watsawa a duniya. To shi ne aka kira. To aka zo cikin ikon Allah ko aka yi, Allah ya yarda abubuwan suka daidaita har suka gama kwamitin ɗin shi, shi ne chairman na kwamitin. To sai zamanin Abacha ne yake mulki, aka gayyaci Abacha, shi ne zai buɗe komai da komai. Akwai sarkin musulmi wanda ya faɗi na a jirgin sama.
Maccido.
Yawwa, to.
Yanzu Maccido ne kuwa? A Abubakar na biyu ne ko? Akwai dai na dai manta.
A'a, ba Abubakar na biyu ba ne.
Akwai dai wanda dai ya Maccido ne ko?
Maccido ne. To sai ya zo shi Shi ne ya zo, shi ma ya zo.
Haka ne.
To amma Abacha ne ake so babban baƙon wanda zai buɗe komai da komai. To Abacha lokacin abubuwa sun masa yawa, sai turo Maryam, matar shi. To Maryam ita ta yi commissioning.
Allah.
Yawwa, to mu kuma an mana uniform, mu ne wanda suke duk tsare-tsare a gurin. To cikin ikon Allah dai aka yi wannan, Allah ya taimaka aka gama, shine aka watsa shi, an yi shi haka za a gan shi kamar akwati, wato an jibge su da yawa. To duk wanda yake da buƙata da aka yi launching, wanda yake da buƙata, bayan mun tashi launching ma akwai wayoyinmu na gidan rediyon tarayya, wanda yake so zai bugo nan commercial.
Sai ya saya. Lokacin nan ana yin shi a kaset mai zare ne.
Yawwa, eh, katin mai zare a wannan lokaci.
Kaset mai zare Yes.
Yawwa, to wannan yana daga cikin aikin da shi Ɗahiru Bauchi, Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi, wato yana daga cikin wannan gudunmawa da ya ba da akan wannan abubuwa.
To,